Rahmanir Rahim. Masu bibiyan mu a daidai wannan shiri na kusan sirrin Alkur'ani, ina mana sallama wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau in Allah da za mu yi magana akan wasu kalmomi guda biyu a cikin Alkur'ani, shine wannan kalmar ya'fu da kuma wannan kalmar ya'fu. Idan mutum ya bibiyi Alkur'ani zai ga an rubuta kalman ya'fu haka da wannan alif, zai ga an rubuta kalman ya'fu babu wannan alif. Duk ya'fu ya'fu da aka rubuta su a cikin Alkur'ani dukkansu da wannan alif, amma wannan guda ɗaya ne rak wannan da aka rubuta ta ya'fu babu alif. Limaza? Duk abin da ake maganan ya'afu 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 a cikin Alkur'ani, a wannan yawanci ana maganan ne ko dai tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ko tsakanin mutane da mutane, ko tsakanin wane da wane. Wala ya'tali ulul fadli minkum, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu. To duk wa'annan za ku same su dan tsakanin mutane da mutum, tsakanin wane da wane, hukukul insaniya. Amma wannan guda ɗaya rak, fa'ula'ika asallahu an ya'fu anhu. Me yasa? Wannan afuwar ɓoyayya ce da za a yi ta ranar tashin alkiyama, sai munasabar yasa a ɓoye wannan alhamza ɗin, saboda ita wannan afuwa ce wacce Allah ya tanadar da ita zai ranar tashin alkiyama, shi yasa ita kaɗai ta zama ba ta da wannan fa'ula'ika asallahu an ya'fu anhu. Wa kullu hadha min asraril qur'anil karim, wallahu ta'ala.